Sonki ne sanadi, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jakar uban nan. Duka tun kafin aure? Lallai Ansar ya nuna mini shi ɗan tinkiya ne. Don tsabar kazar uba zai ware dantse ya dake ki a cikin gidanku. Ni tun da nake duniya ban taɓa jin wannan abin uban ba. Duk ƙwarewar iskanci irin na ɗa namiji, sai a kai mishi mace a gidan shi yake dukanta. Sai ga wannan ɗan ƙashi. Bar shi, abin kazar uba ya kafa tarihi ga 'yata. Ke Naziya, bani wayata na kira uwar shi. Na ji ita ce ta bashi ƙarfin gwiwar dukan 'yata tun kafin aure. Jikin Naziya na rawa ta ɗauko mata waya. Tana mai ci gaba da masifa da kumfar baki. Ta sa kiran Mamfati. Tana jin Mamfati ta ɗaga kiran nata. Bata ko tsaya amsa sallamar da gaisuwar da take mata ba. Ta shiga yayyafa ruwan rashin mutunci. Wato Hajja Fati, da sanin ki Ansar ya zo har gida ya yi wa Zuhura dukan a kawo wuƙa. Haba Hajiya Saudat, wannan wani irin magana ne? In rai ya ɓace, hankali ake sawa ya nemo shi. Ta ya boy zai daki Zuhura da sani na? Kuma ita Zuhura da ta ce da ke boy ya dake ta, shin kin tambaye ta dalilin dukan nata? Kan uban nan, lallai Hajja Fati, kin cika cikakkiyar 'yan rainin wayo. Ɗanki ya sauke ƙarfin da Allah ya albarkace shi da shi akan 'yata? Don tsabar wulaƙanci ki ce na tambaye ta dalili? To ba za a tambaye ta ɗin ba. Wannan ai son kai ne. In har ke ba za ki tsawata masa ba, zan tabbatar miki ni uwa ce da ba za ta lamunci a ci zarafin 'ya'yanta ba. Wallahi sai na ɗauki mummunan mataki a kansa. Sai ya gane ba irin 'ya'yana ake duka a zauna lafiya ba. Mamfati ta ja tsaki. Ke, ni saurara min. Banda ƙaddarar so, me boy zai yi da tsatsanki? 'Ya'ya sun ba tarbiyya, sun lalace sun banɗare. Ai ke sa'a kika yi da har boy ya furta kalmar so akan fitsararriyar 'yarki. Au, haka ma za ki ce Hajja Fati? A maimakon ki bani haƙuri, sai ki buge da faɗa min maganganu banza? Eh, an faɗa miki ɗin. Ko kin ɗauka ke kaɗai ce kika iya yankar ƙauna da tijara? Shikenan Hajja Fati, ki zuba ido ki ga irin hukuncin da zan ɗauka. Domin 'yata ba jaka ba ce, balle wani ƙaton banza majiyi ƙarfi ya dinga dukanta. Kafin Man Fati ta bata amsa, har ta datse kiran, tana huci kamar kububuwa. Ansar tuƙi yake yana haɗa gumi, duk da esin motar da ke buɗe bai hana wa zufa tsatsafowa daga sassan jikinsa ba. Gudu yake shararawa kamar zai tashi sama. Bai taɓa shiga ɓacin rai kwatankwacin na wannan lokacin ba. Tsanar Zuhura ta baibaye shi a ƙasan zuciyarsa da ragowar santa. Yana isowa gida a fusace ya shiga danna hon kamar zai tashi unguwar. Da gudu mai gadi ya buɗe masa gate, ya nufi parking lot ya yi fakin. Ba tare da ya kashe motar ba, ya kifa kansa a sitiyarin ya soma tunanin ranar da ya furta wa Zuhura kalmar son, kalmar da a yanzu ta zame masa tamkar dafin maciji. Ya yi nadama marar iyaka, ji yake ina ma zai iya komawa baya, da ba abin da zai hana shi goge wannan kalma. Sai dai kash, abin da yake gudu ya riga ya faru. Kiran sallan magarib ya dawo da shi natsuwar shi. Jiki ba ƙwari ya kashe mota ya fito ya nufi masallacin. Bayan sallar isha'i ya dawo gida kai tsaye. Fat ɗin shi ya nufa, ya zube a falo, ya yi matashin filo da hannayen shi. Ya ƙurawa Fof ido yana nazari da zai bar Zuhura ba tare da hakan ya taɓa zumuncin iyayensu ba. Domin a halin yanzu baya jin zai iya aurenta gaba ɗaya, ta fice mishi a rai.
Basma ta yi sallama, bai iya amsa mata ba, sai ma zuba mata rainannun idanun shi da yayi. Jiki na rawa Basma ta ƙarasa wajen shi, ta zuba gwiwoyinta gaban shi, ta riƙe hannayen shi. Me ke faruwa da kai ne, ya Ansar? Ban taɓa ganin ka cikin wannan yanayin ba. Shiru yayi, ya kasa bata amsa, domin wani sabon tafarfasan zuciya yake ji. Ka yi min magana, ya Ansar. A ciki na baro Mom tana faɗa. Ita ce ma ta aiko ni na kira ka. Sai gashi na tarar da kai cikin wannan yanayin. Ka sanar da ni abin da yake faruwa, please. Ansar ya sauke gwauron numfashi mai ɗauke da wata zazzafar iska. Basma, na yi da na sani marar adadi. Na furta wa Zuhura kalmar so. Ashe yarinyar bata da mutunci? Rashin tarbiyya ya yi mata ƙatutu? Wai har ni za ta zaga a cikin gidansu? Zaro ido Basma ta yi, ranta a ɓace ta fara magana. Zagi fa ka ce, ya Ansar? Ƙwarai kuwa, zagi Basma. Ba kalan zagin da bata yi min ba. Har ce min ta yi an haife ni ba da jini ba. Ran Basma ya ƙara sosuwa. Ba shakka Zuhura bata da mutunci. Ita yanzu ko mai zagin ka ta gani ba sai inda ƙarfinta ya ƙare ba. Shine don tsabar rashin tarbiyya za ta ware ƙaton bakinta ta zage ka? Wallahi sai na nuna mata ka fi ƙarfin a zage ka. Sai na nuna mata ƙaryar rashin kunya take yi. Sai na cicci mata mutunci wallahi. Sai lokacin Ansar ya ji ran shi ya yi sanyi. Ya saki murmushi, ya ci gaba da kallon Basma da ta ƙarƙare tana ta faman zabga faɗa. Matsa hannunta da ke cikin hannun shi yayi. Ya ja dogon hancinta. Come on, 'yar lukuta. Ni ban san ki da faɗa ba. Ki ƙyale ta kawai. Ni na san matakin da zan ɗauka a kanta. Girgiza kai ta yi. Ka dubi girman Allah, ya Ansar, ka fitar da Yaya Zuhura daga zuciyarka. Ka manta da ita. Tun fil azal bata dace da kai ba. Ka ɗaukar min alƙawarin za ka bar ta, bari na har abada. Wallahi bana so ka aure ta. Ta ƙarasa maganar hawaye na zuba daga idanunta. Ruɗewa Ansar ya yi, ya ɗago fuskarta yana kallonta cikin idanunta. Haba Basma, me yasa zaki zubar da hawayenki akan wata banza? Ni na ce ina son Zuhura, ba wani ya tilasta ni ba. Na yi miki alƙawarin, Basma, komai wuya komai rintsi, ba zan aure ta ba. Ko da kuwa son ta ne sanadin barin numfashina. Daɗi ya baibaye Basma, ta ƙanƙame Ansar tana zuba mishi godiya. Ita dama ta tsani Zuhura, sam ba su shan inuwa ɗaya. Saboda ɗan banzan girman kanta da ɗagawa, ta ɗauki kanta wata tsiya. Alhali ita ɗin ba kowa ba ce. Ansar ya cire ta daga jikin shi, ya miƙe haɗe da riƙo hannunta. A tare suka jera zuwa cikin gida. A falo suka iske Mom Fati suna haɗa ido. Da sauri Ansar ya sunkuyar da kai. Zo nan, boy. Kan shi na ƙasa ya ƙarasa wajenta. Zai zauna ƙasa ta katse shi. Zauna a nan, ta nuna kusa da ita. Cikin laushin murya Mom ta fara magana. Boy, me yasa ka biye wa son zuciyarka ka yi wa 'yar mutane duka? Shin ko ka san Hajiya Saudat ta kira ni? Sai abin da bakinta ya manta? Boy, bana so harka da tashin hankali. Maganin kar a fara tun farko. Ba son wannan al'amarin nake yi ba. Ka nace sai ita. Dama shine burin mahaifinka. Shi a dole mai son zumunci. Ba wani ƙwararren binciken halayen yarinyar ya goyi bayanka. A lokacin duk illolin da nake zayyana masa akan Zuhura sai ya yi biris da ni. Daga ƙarshe sai ya yi min kashedi. Muddin ina son zaman lafiya na iya bakina akan aurenka da Zuhura. Wannan ya sa na jawo bakina linzami. Domin faɗa da ya fi ƙarfinka Tilas ka mayar da shi wasa. Gashi nan tun kafin tafiya ta yi nisa ka fara dukan 'yar mutane. Sai lokacin Ansar ya ɗago zai yi magana. Mom ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ba na son jin komai daga bakinka. Wani irin nuni ne ban maka ba? Kana tsirowa da zancen Zuhura kake so. Daga ni sai kai, sai Ubangijin da ya halicce mu. Na sa ka ɗakina, na sa wa ƙofa ki don kada kowa ya ji mu. Na ce da kai, Zuhura bata dace da kai ba. Ka je ka nemi Salima, 'yar gidan abokin mahaifinka, kuma 'yar aminiyata Hajiya Maryam. Duk duniya ba ni da aminiya kamar Maryam. Amma ka watsa min ƙasa a ido, ka ce ba ka son ta. Ta cika fari kamar zabiya. Zuhura ita ce daidai da kai. Don haka wallahi ba ruwana. Duk tsuntsun da ya kira ruwa, shi ruwa kan doka. Yanda ka je har gida ka dage ka daki 'yar mutane, haka za ka wanke ƙafa ka je ka bata haƙuri ita da mahaifiyarta. Domin ina ji maka tsoro wannan maganar ta je kunnen tijararren ubanka. Wallahi ba zai maka da daɗi ba. Ansar ya riƙo hannunta ya yi ƙasa da murya. Mom, ki yi haƙuri, ki bani dama na faɗa miki dalilaina. Na san barin Zuhura ba wai don bana son ta ba. Har yanzu da ragowar son ta a zuciyata. Mom ta dube shi ta taɓa baki. To, tunda da ragowar son ta a zuciyarka, ba sai ka ci gaba da haƙuri da ita ba? Mom, ba zan iya ba wallahi. Tsanar da nake mata ta fi son da nake mata yawa a zuciyata. Mom, Zuhura ba matar aure ba ce. Kuskure ne na riga na yi tun farko da na kasa karantar halayyanta. Ba wani kuskure da kai boy. Tun asali son zuciyarka ka bi. Lokacin da nake zayyana maka munanan ɗabi'unta, me ka ce da ni? Ansar ya yi shiru ya kasa amsawa. Na ce me ka ce da ni? Sai da ya sauke ajiyar zuciya, ya dawo kalar tausayi. Sannan yake cewa, Mom, so ba ruwan shi da hali ko ɗabi'u. Muradin zuciya ta samu amincewar zuciyar da take so. A nawa shirman Mom, tunda ina son Zuhura, ita ma tana so na fiye da son da nake mata. Ɗabi'u da halayyarmu za ta iya dawowa ɗaya. Ashe ba haka ba ne? Boy, ni ba abin da zan maka. Kar ka manta a tsarin mahaifinka da ɗan uwan shi suka yi. Kafin azumi ko kuma bayan sallah za su aurar da ku. Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ansar ya dafa kai. Ji yake kamar ya kurma ihu. Basma ta kalli Mom ta ce, Mom, bakin alƙalami bai bushe ba. Domin ya Ansar shi yake yin auren a yanzu, kuma ya ce baya yi. A wannan zamani ko 'ya mace an daina yi wa auren dole, balle ɗa namiji. Mom, an sha taro za a ɗaura aure, ango ya ce ya fasa, dole a haƙura. Jama'ar da aka tara a ba su haƙuri. Shi kenan kowa ya kama gabansa. Ballantana wannan ba a tsayar da takamaiman lokacin ba. Mom, ki fahimci inda ya Ansar ya dosa. A halin yanzu baya son Zuhura. Sonta ya fita daga zuciyarsa. Ke ce mutum ta farko da ya dace ki goyi bayansa, ya nema wa 'ya'yansa uwa ta gari. Amma wallahi Mom, Zuhura sam bata cancanci zama matar ya Ansar ba. Ƙaddara ce ta sa ya furta mata kalmar so. Ke dalla rufe min baki. In har ke kin manta da waye ubanku, ni ban manta ba. In har ke ba kya guje masa masifar da bala'in mahaifinku, ni ina guje masa. Boy, kar ka bari shaiɗan ya yi tasiri a kanka, har mahaifinka ya ji wannan maganar. Wallahi zai yi masifar saɓa maka. Wataƙila har ta shafe ni. Ka rufa wa kanka asiri, ka rufa mini ni uwar da na haife ka. Da ƙyar Ansar ya furta, shikenan Mom, komai ya wuce, zan je na ba su haƙuri.
Cike da farin ciki Hajja Fati ta shiga sa masa albarka. Ansar ya faɗi hakan ne don kawai ya kwantar wa Hajja Fati da hankali. Ba wai hakan ne har cikin ran shi ba. Ya miƙe jikinsa a mace ya nufi part ɗin shi. Yayin da Basma ta nufi kicin ta haɗa mishi abincin, Hajja Fati ta bi su da kallo. Tana mamakin irin tsananin shaƙuwar da ke tsakanin Ansar da Basma. Anal, ƙarfe 9:33 na dare. Tana zaune a falon Gireni. Abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Rashin ganin Ansar ba ƙaramin halin damuwa ya jefa ta ba. Gashi har ƙarfe 9:30 ta wuce. Ta san kuwa a irin wannan lokacin mawuyacin abu ne Ansar ya zo. Ta ɗauki wayarta ta yi checking balance. Ta ga ko na flashing ba ta da. Sai kawai ta haddace digit ɗin shi ta yi masa "Please call me." A lokacin yana kwance a falo ya jingina rabin jikinsa a kujera. Ya ji shigowar text a wayar shi da ke ijiye a kan center table. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke fuska. Yawan kawo hasken da take yi ta ɗauke ya ba shi haushi. Basma ta yi sallama ta shigo ɗauke da tire mai ɗauke da abinci a cikin shi. Ta ijiye a gefen center table. A kasalance ya furta, "Basma, miƙo min wayata." "Wacce daga ciki?" Ta faɗa tana kallon shi. Da yatsa ya yi mata nuni da wacce yake so ta ɗauko masa. Ta ɗauko ta miƙa masa. Yana ganin text ɗin ya ga Anal ce ta yi mishi "Please call me." Hannun shi har maƙyarƙyata yake yi wajen kiranta. Anal har ta fitar da ran zai kira. Ta ji phone ɗinta ya ɗauki ƙara. Cikin zumuɗi ta amsa kiran. "Hello," ta faɗa cikin sanyin murya mai cike da damuwa. Sai da ya lumshe idanuwan shi daga bisani ya buɗe su. "Ya kike, my lucky?" "Lafiya lau. Tun ɗazun nake baza idanun zuwanka, gashi har ƙarfe 10 ya kawo jiki. Ban ganka ba, hope lafiya ce ta riƙe ka?" "Uff, abubuwa ne suka yi min yawa. Amma gobe insha Allah zan shigo. Ya Gireni?" "Gireni tana ɗakinta. Wataƙila ta yi bacci, na ga ta sha magani. Kuma bacci yake sa ta sosai." "Ke kaɗai ce kenan?" "Eh." Ya gyara kwanciya, can ƙasan maƙoshi ya furta, "Na yi missing naki sosai. Sai ka ce ba ɗazu da rana muka rabu ba." Anal ta rausayar da kai, ta kalli bakin ƙofar ɗakin Gireni. Ta ga ba kowa. Ta ce, "Ni ma haka ya Ansar. Yau rana ɗaya da baka zo da daddare ba, duk sai na ji ba daɗi, ko abincin na kasa ci." Ansar ya yi ƙayataccen murmushi, haɗe da cewa, "Ni ma ban ci abincin ba. Ban fahimci ina jin yunwa ba, sai da kika ce baki ci abincin ba. Ki tashi ki je ki zubo abincin ki, ki zo mu ci tare." Mamaki ne ya lulluɓe Basma. Ta yi zugum tana kallon Ansar. Sai aika wa kanta tambaya take yi. Da wace ce ya Ansar yake waya? Da har ta yi saurin gusar da ɓacin ran shi da wuri haka. Zaro ido Anal ta yi. "Uhum, ya Ansar, kar ka tsorata ni. Kai kaɗai kake nesa da ni. Ta wace hanya za mu ci abinci tare? Ke dai kawai ki je ki ɗebo, kuma kar ki kashe waya." Uhum, Anal ta shiga kicin. A hankali ta furta, "Na shigo kicin to. Ki yi mana serving." Menene abincin? "Tuwon semo ne da miyan kuɓewa." "Wow, delicious. Ashe za mu ci daɗi." "Uhum, haka dai ka faɗa." Ta zuba tuwon semovita leda ɗaya da miya, ta buɗe roban man shanu Gireni ta tsiyaya. Ta ɗauko plate ɗin da hannu ɗaya, ɗayan kuma na dafe da waya. Ta dawo falon. "Ka san me?" "A'a, sai kin faɗa." "Har da man shanun Gireni na zuba." "Iye, lallai yarinyar nan za ki ci daɗi. Zan ci ko za mu ci? Kana nufin ka fasa cin ne?" Dariya ya yi. "No, ban fasa ba." Sai lokacin ya dubi Basma.
Wacce mamaki ya hana ta motsi. "Basma, yi min serving mana." Ajiyar zuciya Basma ta yi. Ta ɗauki plate ta sa mishi ledan tuwon shinkafa fari fat. To masu sauraro.